Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON. To an haife ni a shekarar 1964. Wannan shekara ta 2003 na da shekara 59, kuma na da professional diploma in mass communication, wato diploma ta ƙwararru a aikin jarida. Sannan na girma a cikin birnin Kano, amma ba a ciki aka haife ni ba, a wani gari a ɗan Bagina, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Amma dai a cikin birnin Kano ne karatun islamiyya da na allo da sauransu a nan makarantar Sheikh Mahan Tijjani na 'yan mota marigayi. Sannan kuma na shiga harkar rubuce-rubuce tun 1984, yau shekara 30 da wani wajen takwas kenan. Anan kuma na fara wasan kwaikwayo na dandali shi ma a shekarar 1984. To haka dai har kuma zo ga na yi littattafai kamar wajen guda 20, na yi fina-finai su ma sun kai 20. To wannan dai shine a taƙaice. Ina da mata ɗaya da 'ya'ya shida. To a kusan lokaci ɗaya na fara, 1984 na fara rubutu na gajerun labarai wanda nake aika a ƙasar Jamus, wato DW, ana biya kamar Deutsche Mark 150 an karanta labari minti 1 zuwa 15. Kuma lokacin na fara wasa na dandali, wato state drama, da ƙungiyar gyaran ya drama. Saboda haka kaga na yi rubutu na yin fim, amma fim ba na talabijin ba, ba na kaset ba, na dandali da ake a wajen bikin suna, aure, ko gwamnati za ta yi bikin wani abu na kayan amfanin gona ko na cututtuka, ana son a wayar da kan mutane, a lokacin muke yi mu faɗakar da mutane. Saboda haka kusan lokaci ɗaya aka fara su. Ai na fara yin fim wanda ake cewa fim na bidiyo shekara 38 baya, 1994. Akwai littafi na mai suna Inda So da Ƙauna, wanda ni na shirya shi kuma ni na fito jarumin, wato Muhammad na budurwarsa Sumayya, wanda kuma suka samu dama suka karanta littafin Da So da Ƙauna, kuma sun samu dama sun kalli wannan littafi a fim. An kuma fassara shi da harshen Turanci, wato The Soul of My Heart, duk a littafin dai. Saboda haka da Inda So da Ƙauna aka fara sani na, amma yara na yanzu ba su san wannan fim din ba saboda wasu ba a haife su ba. Kuma sunana ya fita a fagen rubutu ne kafin a harkar fim. A shi aka fi sani na musamman a makarantu da malaman jami'a da wajen masana sun san sunan Ado Ahmad Gidan Dabino a fagen rubutu. A fagen fim na baya sun sani. To daga baya kuma tun da na tafi hutun yin fim, sai da shekara 11 ba na fim. Tun da na yi 2009, akwai fim ɗin da na mai suna Sandar Kiwo, wanda na je na nuna shi a ƙasashe kamar guda huɗu. An nuna shi a London, SOAS University, an nuna shi a Warsaw University da ke Poland, an nuna shi a Hamburg University da ke Germany, sannan an nuna shi a New Delhi, ƙasar India. To daga wannan fim ɗin da na yi, tun da daman fim ne wanda hukumar British Council, DFID da Security Justice and Growth suka ba da tallafin kuɗi muka yi. Kuma na ne da ya samu ya zaga ƙasashe da dama. An yi shi akan kare haƙƙin matan arewacin Najeriya a shari'ar musulunci. Saboda haka kaga da nan na yi, wasu sun sani, wasu ba sani ba. Kuma zo na tafi hutu an shekara 11 na dawo. To bayan na dawo, ba ma fim ɗin Kwana Casa'in ya da ni ba. Akwai fim da muka yi mai suna Juyin Sarauta, wanda Hajjiya Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta kuma ta ɗauki nauyi. Ina cikin wanda suka taimaka mata wajen shiryawa. Ana ciki zaran da za a fara aikin, jarumin da aka zaɓa ya kasa yi. Ni na tafin gaya jami'an tsaro ga mun zo aiki kaza kaza da sauransu. Sai aka kira ni aka ce jarumin nan da aka zaɓa ya kasa yi. Na zo na zauna a gabansa minti sama da 30 na masa bital yadda zai riƙe script ɗin, ya kasa. To dai dole wanda za a nema a canja. A lokacin ana yawan rikodin a Kano 2016, babu jaruman duk da za a iya sa. Aka ce ni za a sa, na ce ni ba zan yi ba saboda jarumin nan sai ya fito sau 40 a cikin fim ɗin nan. Ni kuma na matsayin producer wanda yake taimaka hajiya, da me zan ji?
Da kula da 'yan wasa, ko da biyan kuɗi, ko da kiransu, ko da kaza. To haka dai alal lokaci aka kira ni, Hajiya ta kira ni da magiya da komai, har na yadda na karɓi wannan fim. To bayan shi ma an kira ni a wani fim mai suna Bilkisu, ko na je ana son za a zaɓi jarumai, na shiga audition kuma na ci. Can na fito a sarki, nan na fito a shugaban ƙaramar hukuma. Na fito sarki, nan na fito ne shugaban ƙaramar hukuma. Daga nan ne kuma Kwana 90. Shi wayancan, ko su wayancan biyu ba wanda ya fito, da Juyin Sarauta da Bilkisu duk ba su fito ba, amma Kwana 90 shine ya fito, shi aka fi sani, kuma tashar tana da ƙarfin da duniya ake ganin ta, shi sa mutane suka fi sani na anan. To bayan na dawo daga hutun shekara 11 da daina yin fim, da na dawo na yi fina-finai goma sha wajen biyar, saboda ni ba yawan fitowa nake a fina-finai kowanne ba barkatai. Ina da tsari na wanda duk labarin da za a zo a ce za a yi, na kan duba in gani in zan iya shiga in fita ba tare da wata damuwa ba zan shiga. In akwai matsala so gaskiya ba na ƙoƙarin shiga, sai in haƙura an ki shiga. Shi sa za ka ga ba na yi da yawa, din bai fi guda 15 ba wanda na fito dai daga wannan lokacin, daga 2016 zuwa yau. To nasarori a rayuwa, alhamdulillah, inda a kowane fage, a harkar fim ko a harkar littafi. Bari mu da kan littafi. A harkar littafi yanzu shekara ta 30 da wajen takwas ina rubutu. Fitowar littafi na na farko a kasuwa shekara 33, Inda So da Ƙauna, 1990, 1990 ya fito kasuwa, zuwa yanzu kaga shekara 33 kenan da fara buga littafin Da So da Ƙauna. Na samu nasarori da dama na harkar rubutu, ta sa na tafi ƙasashen duniya kamar guda 20. A ƙasashen Turai na je London, na je Paris, na je Italy, na je Germany, na je Poland. A Afirka na je ƙasashe sama da 15, kuma duka abin da ya kai ni harkar rubutu harshen Hausa. A wannan nasara ce. Sannan gwamnatin tarayya Najeriya lokacin Goodluck Ebele Jonathan, ina cikin marubuta na farko a cikin marubutan zamani wanda suka fara daga 1990 zuwa yau wanda aka ba su national honor. National honor ɗin nan ita ce Member of the Order of the Niger, MON. An bani ita a wannan shekara ta 2014, kuma ni kadai ne a cikin marubuta na wannan lokaci zuwa yau wanda ya samu wannan. Tun bayan Abubakar Imam babu wani marubucin Hausa da aka bawa a sani na wanda aka ba national honor sani. Kaga wannan nasara ce, ka samu dama a ce gwamnatin ƙasarka cikin mutane shida aka jihar Kano da aka ɗauka, ina cikinsu. An ɗauki tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau lokacin yana minista, an ɗauki Gwamna Abdullahi Ganduje lokacin yana mataimakin gwamna, an ɗauki Farfesa Hafiz Abubakar wanda ya mataimakin gwamnan jihar Kano lokacin yana kwamishina, an ba shi national honor. Sannan an ɗauko wani Dr. Akilu Indaba, shi ma mai ba shugaban ƙasa shawara ne, an ba shi. Sai ni ne cikon na shida. Saboda haka mu shida ne a Kano a 2014 aka ba wannan lambar yabo ta Najeriya. Mu a Najeriya kuma mu 316 ne. Saboda haka nasara ce wannan a harkar rayuwa ko a harkar rubutu da sauransu. In an da harkar fim, na yi wata nasara wadda tun da aka kafa Kannywood ba a taɓa samun ta ba. Fim ɗin da muka shirya mai suna Juyin Sarauta, wanda bai fita kasuwa ba, zuwa yau mun karɓi award guda 36. Ba a taɓa ba a Kannywood a ce fim ɗaya ya samu award 36 kuma bai fita kasuwa ba. Kuma ni ne breaking record, ko na samu wata nasara da a jarumanmu ba a samu ba. Ni ne na ci award uku a shekara ɗaya da fim ɗaya. Best actor in lead role na ci da Juyin Sarauta sau ɗaya, na ci sau biyu, na ci sau uku, kuma a shekara ɗaya. Babu kowa sai daga ya ci bana, ya ci bara, ya ci baɗi. Babu wanda ya ci award uku a shekara ɗaya kuma da fim ɗaya kuma a best actor. Sai da ce can mataimaki ko nan mai kaza nan kaza, amma dai ni principal character ni kaɗai ne na samu wannan nasara. Babu wannan nasara ce ta rayuwa. Kuma na tafi film festival a ƙasashe da dama na Afirka, na je kuma fim ɗinmu ya yi ƙoƙari ya shiga. Shekarar 2021 ni ne na zama best actor in TV series a ƙasar Nijar, a birnin Yamai, wanda aka yi na Wama Award Wato West African Music and wane ne da sauransu, wanda su masu ama suka mai da ita WAMA. To kaga ƙasashen Afirka ne gaba ɗaya suka shiga, amma fim ɗinmu na kwana 90 ni ne na zama best actor, jarumin jarumai na shekarar 2021 a Awama, wadda aka yi a ɗakin taro na Palais de Congrès da ke birnin Yamai. Wannan nasara ce babba, kuma an samu kyaututtuka nan da nan nan da nan da dama, kuma mutane sun san ka, suna hulɗa da kai. Wannan nasara ce. An zo kan batun ƙalubale, dukkan na adam a rayuwa yana iya samun ƙalubale, yana sani ko baya sani. Saboda haka akwai ƙalubale da yawa wanda in da baya na yi shugabancin ƙungiyar marubuta ta Najeriya reshen jihar Kano, wanda duk wanda ya sani lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, ko rigima da marubuta suka yi da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Censorship Board. Ni ne shugaba, kuma da ya kai wannan rigima, kuma mun yi nasara akan wata rijista da aka ce sai an wa membobinmu. To wani matsala ce nan da nan da sauransu da wasu a talabijin ba, amma dai matsala ce ko kana sani ko ba a sani. Sannan su membobin da ake shugabanci a lokacin, ka yi iyayenka, ka sarayar da haƙƙinka saboda su. Na san zan yi tafiya London, na rubuta gwamnati ina nema, amma saboda waccan rigima aka hana ni tallafin da ya kamata a ban. Sorry, ba London ba, Jamus zan tafi, zan je wani taro na shekara 100 da wata jami'a ta yi, amma dai na tafi, ko gwamnati ta ban gudunmawa ko bata ban ba, na je Jamus na yi wannan kwanaki da zan yi, na dawo. Saboda haka wannan ma matsala ce, kana jagorancin mutane ka sarayar da haƙƙinka saboda su, kuma daga baya su ma su zo su yi maka rashin kirki. Kaga wannan matsala ce bayan an gama faɗan da sauransu. Sannan mu muka dawo a harkar fim, shi ma za ka ga ka shirya fim ko ka taru da kai an shirya fim, amma matsalar kasuwa, kamar yanzu fim ɗinmu na Juyin Sarauta har yau bai fita kasuwa ba, amma an kashe miliyoyin kuɗi, amma ya kasa fita saboda babu ciniki, babu kaza. Muna nan muna ta fafutuka. Wannan ma matsala ce, ka zuba kuɗi, duk da ba na zuwa ba, amma ita wadda ta shirya fim ɗin, Hajiya Balaraba Ramat, ai muna tausaya mata, muna kuma iya bakin ƙoƙari don mu ga fim ɗin na Allah ya sa ya samu shiga kasuwa, ya karɓu. Din da dai a sani na an yi fim na al'ada na shekara 100 baya na masarautun ƙasar Hausa, babu kamarsa, babu hautsi ne da wani abu na zamani, al'ada ce tsantsarta. Kuma wani abu mamaki, gidan ma na sarkin gina shi muka yi, ba wai aron gidan wani muka yi ba. Masarautu da yawa sun ba mu fadojinsu, amma sun mana kwalliya, an musu an sa gwal gwal da zaiba, an yi kwalliya. Mun dubi tarihi shekara 100, babu irin su makuba, babu irin su gwal da zaiba a fadojinmu. Muka ba da haƙuri, muka ce za mu gina gida. Muka tafi wani gari Dan Hassan, daga nan muka shiga wani ƙauye Iyatawa, muka samu gona, muka gina gidan da kanmu. Amma duk da haka fim ɗin bai zo a wani kaga wannan ma matsala ce. To akwai dai matsaloli haka nan da nan da sauransu wanda ba za a rasa ba.
To shawara gare ka da ainihin su jarumai masu tasowa a masana'antar da kuma da ma suke niyyar shiga?
To ga wanda suke ciki, shawarar zan ba su, su daina yanga, su daina wulakanci, su daina girman kai. Ɗaukaka Allah ne yake ba wanda ya so, ba saya kai ba, baka san sanda Allah zai baka ba, ba shawara aka yi da kai ba. To idan ya baka ɗaukaka, kakka wulaƙanta kowa, domin ɗan adam yana da girma da daraja, kuma ɗan adam Allah ya girmama shi. Masu wulakanci a harkar shahara ba sa karewa da abin arziki, ba sa karewa da kirki, saboda ɗan adam ko kaka yake, ka sanya shi farin ciki, Allah zai baka lada. Ita ma sadaka ce ka sanya mutane farin ciki. Amma dan kana jarumi an haɗu da kai ana son ka, kana mutane wulakanci ko kana ɗaɗɗaga kai ko kana hantarar mutane, wannan ba daidai ba ne. Domin in ka tashi faɗowa sai kai mummuna faɗowa wadda wayancan da kai wulakanci ma cewa za su yi Allah ya ƙara, kuma cewa za su yi gwara haka, kuma ba za su tausaya maka ba. Amma in ka zauna lafiya da mutane, ka yi mu'amala mai kyau, kai kaza kai kaza, to ran da duk ka sauko, tunda ba za ka zauna ba, babu wani tabbataccen matsayi ko mazauni a harka entertainment. Saukowa ake, wani ya hau, wani ya sauka, wani ya hau, komai daɗewa. In kuma ba haka sai ka mutu. In ma baka sauka ba, kana kan mukamin naka, za ka mutu dai, dan ba za ka nan ko ka tsufa.
To gwandan ka bar gurin ko bayan ka mutu ne a dinga maka kyakkyawar addu'a ta kula da mutane, ta mutunta mutane, ta yin hulɗa da su mai daɗi, ba ta cin zarafi ko ta wulakantarwa ba. Wannan ita ce shawarar da nake son ba su. Kuma masu kallo ya kamata su masu dinga mutane uzuri, saboda wani lokacin zaka tadda mutum baka san a irin yanayin da ka same shi ba. Ta yana cikin ɓacin rai ne ko yana cikin nishaɗi. Wani lokacin kai masa magana kila ransa ɓace ki, zai baka amsa marar daɗi. To a dinga kula da yanayin da mutane suke ciki. Mu kanmu muna fuskantar irin wannan, ka haɗu da mutane, kai kana wani uzurin, shi kuma sai yake sai ka biya masa buƙatarsa ta ka bashi lokacinka, kai kuma tayi akan hanya kake. Mun sha irin wannan. Ko kuma wani zai zo zai ɗau hoto da kai, kawai sai ka ji ya dafa kafaɗarka, bai ma tambaye ka ba, kawai sai ya sa kamara zai selfie. To in wani yana da zafi sai ce haba malam, wani irin wulakanci kaza kaza kaza. To dole da masu kallo da su wanda ake kallon su dinga sassauto da zuciyarsu don a haɗu lafiya, a yi ma'amala lafiya, a rabu lafiya. Sababbi kuma da suke son su shigo, to ita masana'antar shirya fina-finai masana'anta ce mai faɗi, kowa da irin niyyarsa, kowa da yanda ya shigo. Wani zai shigo don ya samu suna, wani don ya samu kuɗi, wani don ya zo ya lalace, wani kowa da irin abin da yake kawo shi. Saboda haka shi sa zaka ji ana cewa akwai ƙalubale da ba na kaza na kaza na kaza. To kowace masana'anta, ba ta fim kawai ba, a makarantu ne akwai wannan, a kamfanoni ne akwai wannan, a wajen abubuwa da yawa za ka tattarar da mutane a cikinsu. Akwai mutanen kirki, akwai wanda ba su da kirki, akwai masu yi don Allah, akwai wanda ba su yi don Allah, akwai masu yi don kaza, akwai. Saboda haka kowa da irin niyyarsa. To wadda duk za su, kowa wanda za su shigo, maza ko mata, to su kyautata niyya a ransu, kuma daga farko su roƙi Allah idan wannan abu da suke son yi yana da zama alheri, Allah ya taimake su su yi kaza, kuma su nemi izinin iyayensu, su nemi shawarar iyayensu domin gudun samun matsaloli waɗanda idan ka shigo babu sanin iyayenka, wataƙila iyayenka sun gani, in akwai damuwa za ka iya sa wanda ya fi fim ɗin da kai cikin matsala, ko a neme shi, ko a ce ya yi kaza, ko a ce ya kaza. Don haka a dinga neman izini, ana kiyayewa. Su kuma masu shirya fina-finan su masu dinga taka tsantsan, tunda mun sani akwai ƙungiya ta artist a kowace jiha, kusan zan ce akwai su. In kin zo ko ka zo za ka shiga, tambayi su waye shugabanni na wannan masana'anta in akwai. To kana son ka yi rijista ko kina son ki rijista ki zama memba ta wannan ƙungiya ta artist, ki biya ko ka biya a baka ID card, yadda idan ka zo ka nuna, wanda zai ɗauke ka zai fi jin daɗi, ya samu kwanciyar hankali, ba da ka kawai ka shigo ba. Don mun samu irin wannan matsaloli da yawa a baya can, wani matarsa ta gudo, an zo an taka ta a fim, sai ya zo yana kallo ya gani wani yarsa, wani kanwarsa, an ta samun rigingimu. To amma a yanzu an dan samu dan saukin abubuwan saboda wayar da kai da ake yi da sauransu. Kuma ni yanzu barin magana a matsayina na shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai na Najeriya reshen jihar Kano, wato Motion Picture Practitioners Association of Nigeria, MOPPAN, reshen jihar Kano. Muna kira ga dukkanin wanda suke da association ko guilds wanda suke ƙarƙashin mu su dinga yin aikinsu. Idan ƙungiya ce ta jarumai, da Allah su dinga wayar da kan jarumai, suna zuwa suna rijista da su domin su dinga ba su takardar shaida 'ya'yanmu ne. Ko da sun je wani waje suna neman aiki, za su ce wannan daga waje kaza suke, wannan daga waje kaza suke. Ya fa ce babu shaida, babu kaza. Saboda ita hukuma ta ce fina-finai ita ma ta kan yi irin wannan. In an zo an kawo fim, wani ta ce wai na shaida 'ya'yanmu ne, ina kaza kaza da sauransu. To nan dan a rage rigingimu, tashin hankali, to da su 'yan ƙungiyoyi da su jarumai da su masu son shigowa su yi ƙoƙari su fahimci juna, su kuma dinga bin doka da oda domin a zauna lafiya. Wannan shine abin da zan ce. Masu sauraro ko in ce masu kallon tashar J Kannywood, ne muku ban kwana, kuma da fatan kuna jin daɗin kallon wannan tasha ta J Kannywood. Allah ya sa abin da ake gani a ilmantu, a ƙaru, a kuma nishaɗantu. Assalamu alaikum.